Kuma mutum ya tarbiyyar da su, ya sayar da su. Me hukuncin wannan sayar da sayarwa cikin shari'a?
To, karnuka sun kasu kashi biyu. Kare wanda aka koya masa gadi, aka koya masa farauta, aka koya, wato shine wanda yake mu'allam, wanda aka koya masa yanda zai yi farauta, ya gudu bayan dabba na naman daji ya kama, ba zai kashe ba, ba zai ci ba, har mai shi ya zo ya yanka. Wannan shine wato alkalbul mu'allam. Da kuma kalbul mashiya, kare wanda aka koya masa kiwon dabbobi, da kuma kalbul hirasa, kare wanda aka koya masa yadda zai gadin gida, zai tsare gida a bisa ka'ida. To wannan kare shari'a ta ba da izini wato mutum ya riƙe shi, wato ya riƙe shi a gida, babu komai, zai iya ajiye shi. Kana in ko da shike sai da shi ba a so, akwai karhanci, karhanci kuma mai tsanani ne a ciki. Kare na ɗaya shine karen da za a rene shi kurum da saboda jin daɗi, irin na Turawa, irin na Turai da suke yi. Wato waɗannan karnuka na Turai suna da miyagun abubuwa waɗanda ba ni so in faɗe su a yanzu tun da muna cikin azumi, ba sai na faɗa ba. Akwai littattafai, akwai wata majalla wadda tana fitowa a wata-wata kullum, tana bayani akan irin abin da su wa'annan mata na Turai ɗin nan suke yi da karnuka. Sau da yawa ma aure ya mutu saboda kare. Kare shi ma mijin matan, wato mijin kuma mijinta. To irin waɗannan karnuka da irin karnukan da ake tara ana sayarwa saboda a ci, haramun ne. Ba shi wa ka tara su ko ka ajiye su ko kuma ka rene su ko kuma ka saida su ko kuma ka ci dukiyar su, duk haramun ne.